Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A wannan lokaci ‘yan uwa, insha Allahu za mu kawo muku yacca babban ɗalibin Dr. Idris Dutsen Tanshi wai Afakallah, bayan raba gari da Dr. Idris Dutsen Tanshi da ya yi, yanzu haka Afakallah ya canja salo na da'awa, wanda insha Allahu yanzu haka za mu kawo muku huɗubar sallar Juma'a da shi Afakallah, tsohon ko in ce babban almajirin Dr. Idris Dutsen Tanshi ya gabatar. Ku kasance tare da mu yanzu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV mai albarka don jin irin huɗubar da shi Afakallah ya gabatar a yau. A yi sauraro da kallo lafiya.
Shi bayan dawowa na daga kurkuku na samu mutuwa da yawa da aka yi su a cikin anguwan nan. Yawwa, akwai wani dattijo bawan Allah, abin nan Malam Shehu, Allah ya yafe masa. Akwai wani kuma a can babban gida, shi ma ya rasu ya bar iyalansa da yawa da ƴaƴaye, shi ma mun je mun musu ta'aziya, Allah ya yafe musu suma. Sannan ga sunan dai da yawa, yau kuma matashi ingarama ƙaƙƙarfa lafiyayye, Allah ya karɓi rayuwarsa sakamakon rashin lafiya kawai na ƙanƙanin abu, sai Allah ya jefa ajali, shine haƙori. Haƙorinsa ta yi ciwo, ya je asibiti, sai kuma Allah ta'ala ya karɓi rayuwarsa. An cire haƙorin kamar yadda muke samun labari. Allah ya ji kan Abdulrashid, Allah ya yafe wa Abdulrashid, Allah ya yafe masa, Allah ya yafe musu gabaki ɗaya. Akwai abin nan Alhaji Kabiru, shi ma sati nawa kenan da rasuwansa, bai wuce dai sati 3 ba, shi ma dattijan mutum a cikin anguwan nan ya rasu, Allah ya yafe masa. Da dai duka wurare da yawa in kai ta bincika za ka yi ta samun mace-mace, in ka je makabarta za ka samu an kai wasu, dole in ka je makabarta ba kai kaɗai ba ne, duk sammakon ka ka samu wasu sun yi kwanan kesu sun cika. To kai ma yanda kake jin wasu suna mutuwa ana zuwa ana danna su a rami, wallahi he ka mutu kai ma. Kai ma sai ranan da taka ta zo za ka gane tukunna. Sabida Allah ta'ala a ƙur'ani sai da ya fara ambatan mutuwa ya halitta kafin ya halicci rayuwa. Allah ya ce tabarakallazi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Albarkatun Allah sun yawaita wanda mulki duk gabaki ɗaya na ga hannunsa, yana da iko akan dukkan komai. Sai ya ce allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wanda ya halicci mutuwa, kaga mutuwa aka fara ambata, allazi khalaqal mauta, wanda ya halicci mutuwa, wal hayata, sannan Allah ya halicci kuma rayuwa. Sai da ya fara ambata maka mutuwa kafin ya ambata maka kuma rayuwa, don ka gane kafin ma kai a tura maka rai din, sai da aka fara halittar mutuwar takan tukunna. Allazi khalaqal mauta wal hayata, wanda ya halicci mutuwa, wal hayata, kuma sa'annan ya halicci mene? Rayuwa. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, don ya jarabce ku ya ga waye a cikin ku zai fi kyautata aiki. Kaga ga mutuwa Allah ya fara halitta, sai kuma ya sake halittar rayuwan daga baya, sai kuma ya cike da cewa yayi haka ne don ya jarabce ku waye zai yi aiki mai kyau. Don a gwada maka ba mutuwan bane, ba rayuwan bane, me ka aikata. Ba mutuwan bane, ba rayuwan bane, me ka aikata. Me kyau ka aikata, mummuna ka aikata, wannan ya rage maka, wannan ya rage maka. Me kyau ka aikata, ka san ina kake kai kanka. Mummuna ka aikata, ka san ina kake kai kanka. Amma kar ka manta, duk ƙinka da mutuwa sai ka mutu. Duk ƙinka da mutuwa wallahi sai ka mutu. Idan da a ce mutuwa da ta bar wani ya rayu, da ɗan gatan Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ya zauna. Amma yau ba Annabi Muhammadu, Allah ya fi ƙaunan Annabi Muhammadu, amma sai da Allah ya tura mala'ika ya je ya zare ran Annabi Muhammadu Sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo daga aikin hajjin bankwana. Hajjin da manzon Allah ya yi ta bai sake yin wata rayuwa ba. Ya hau kan dutsen Arafa ya ce, khudhu anni, khudhu anni manasikakum. Ku koyi aikin hajji, ku koyi aikin ibada daga wajena, fa inni la alqakum ba'da ami hadha, ko la'alli la alqakum. Me yiwa ba za mu sake haɗuwa da ku bayan wannan shekaran ba. Kowa ya zo ya ganni, kowa ya zo ya koya. Dan ma annabi ya koyar da mutane, sai ya hau kan raƙumi ma yana ɗawafi, yana aikin hajjin, ana kallonsa a sama, duk abin da yake yi sai ana kallo a matsayin hoto. Sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ƙare ya dawo daga aikin nan na hajji da ‘yan wasu kwanaki ƙanƙani, sai ciwon kai ta fara kama manzon Allah. Ajalinsa ya fara da ciwon kai ne. Ciwon kai ta fara kama manzon Allah, maimakon ta dinga sauƙi sai gaba gaba take. Dama in kaga cuta ta naci, akwai abin da take nema, ranka take nema. Cuta in ta matsa, ta matsa, ta matsa, ta matsa, tana neman rai. To tun daga lokacin manzo Allah ya gane me Allah yake nufi da shi. Domin akwai alamomi da yawa da Allah ya gwada wa manzon Allah ya shirya yanzu kan fatasa ta kare a duniya. Na farko, yankewan wahayi. Allah yana gwada masa aikin da na turo ka duniya kai ka karasa shekara 63. Kuma Allah ya sake saukar masa da idza jaa nasrullahi wal fath, idan nasaran Allah ta zo, Allah ya ba da nasara, addinin da ake yakan yawa su yayi ƙarfi ta yadda yayi ƙarfin da ba za a taba shi ba. Wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. To a sannan ga alamomin zaka ga mutane suna shiga addinin Allah jingin jingin, jama'a jama'a, gungu gungu, jama'a jama'a, ƙungiya ƙungiya. To in ka ga wannan, fasabbih bihamdi rabbika, kai ta tasbihi kana gode wa Ubangijinka. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu, ka nemi Allah ya gafarta maka, ka yawaita neman gafaran Allah ta'ala. Shi yasa aka rawaito kowane rana manzon Allah sai ya istighfari sau 100. Kai ma ka yawaita istighfari, musamman dattawan mun nan ba ku da lokaci, ba ku da lokaci. Akwai Baba Kwastam ya koma garin su can Gombe, kowa ya sani dan nan ne. Baba Kwastam ai duk sawa'in ku ne baba, ko ma kun girme shi ko kuma haka. Ya zo kan shekarun da ya riga ya san ba zai maimaita baya ba, sai ya tashi ya koma can cibiyarsa Gombe, duk da yana jin daɗin zama a Bauchi. Ya sani tsufa ta ci shi, yanzu zai koma kusa da 'ya'ya da jikoki da 'yan uwa, in mutuwan ta zo ya mutu a tsakaninsu. La ilaha illallah. Ɗan adam ba kowa ba ne. Don haka fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu, kai yawaita istighfari, kana subhanallah walhamdulillah, ka yawaita wannan. Wastaghfirhu, ka nemi gafaran Allah, ka yawaita astaghfirullah wa atubu ilai, astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa wa atubu ilai, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Ka yawaita tuba, ka aikata laifin ba ka aikata laifin ba, ka sani ba ka sani ba, istighfari. Wastaghfirhu innahu kana tawwaba, saboda Allah mai karɓan tuba ne. Nan manzon Allah da ya ji wannan sura an saukar da ita, duk abin da Allah ya faɗa sai yana gani a fili. Mutanen suna zuwa suna musulunta, addinin Allah yayi ƙarfi, kuma yana ji a jikin shi, lalle ga tsufa, ga canjin nan a jikin shi tana ci. To a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai fara shiri. Da ya ji ciwon kan nan ta fara taɓa shi, sai ci gaba take, tana ci tana ci. Manzon Allah sai ya ɗauki yaronsa ya ce rakanin mu je makabarta. Cikin dare manzo Allah ya je ya fiskanci wato makabartan Madina, Baqi'a. Manzo Allah ya je sallama wa gawawakin da suke ciki. Manzon Allah ya ce mun yi kusa, muna kusa da ku. Yayi kuka ya dawo da 'yan kwanaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ta nan take cuta tana ta karuwa. Manzo Allah yana ɗakin wata matarsa, sai ya ce duk matan ku zo. Yana gidan wata matarsa, Suka zo ya ce to ina son ku amince min ba a ɗakin Aisha nake ba, amma ku yarda min in je ɗakin Aisha in je in yi jinya. Matan suka ce sun amince, saboda in kana da mata da yawa kowa da matsayinta, wannan ka fi son in baka da lafiya kana tare da ita, wannan ka fi son in baka da kuɗi kana kusa da ita, wannan ka fi son akan yara tana nan. So kowace mata da irin yadda Allah ya yi ta. To Aisha sai manzo Allah ya ce ku mun izini in je in zauna ɗakin ta. Duk da Allah ya ce wa manzon Allah ba dole ba ne ka raba kwana, turji man tasha'u minhunna wa tu'wi ilayka man tasha wa man ibtaghaita mimman azalta fala junaha alayk dhalika adna an taqarra ayunuhunna wa la yahzanna wa yardayna bima ataytahunna kulluhun wallahu ya'lamu ma fi qulubikum wa kana Allahu aliman Halima. Kun ga Allah ya ce ba dole ba ne ka raba kwana, wanda ka so ka kwana ɗakin ta, wanda baka so ba ka barta ka je ɗakin wata. Amma duk da adalci manzo Allah bai taba ba sai da ya raba kwanan. Yana ɗakin wannan matan ya ce a mun izini in je ɗakin wancan matan saboda adalci. Suka ce mun amince. Sai aka taho da manzon Allah daga wancan gida zuwa wannan gidan, kafansa ma ba ta iya taka ƙasa. Manzon Allah yana dafe da mutane guda biyu, yana jan kafansa kawai a ƙasa, baya iya tattaki da kafafuwansa, har sai da aka kai shi ɗakin Aisha, ya je yayi jinya da ƙanƙanin lokaci Allah ya kawo masa ajali. Aisha ta zauna ta miƙe kafafuwanta, manzo Allah ya jingino a jikin ƙirjinta. Ta ce a lokacin kawai sai ga Abdurrahman ya shigo, ƙanin ɗan uwanta Abdurrahman ɗan Abubakar Sadiq yana shigowa sai ya zo da suwaki ɗanye yana goge bakinsa. Shikenan famadda Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama basarahu ilayhi, annabi sai ya dinga kallonsa. Matan nan Aisha sai ta gane manzon Allah yana son wannan aswaki, sai ta ce akhudhu lak, in karɓa maka ne? Manzon Allah ya girgiza kai, na'am. Manzon Allah wannan mata tashi ta karɓa. Aisha ta ce na sa a baki na sai na tauna sai da ya laushi, sai na bawa manzon Allah. Annabi yana goge haƙwaransa, yana goge haƙwaransa. Akwai kasko gefen manzon Allah, yana saka hannunsa a cikin ruwan, sai ya ɗauko hannunsa sai goga a fuskansa, sai yana cewa wallahi inna lil mauti la sakarat, ina rantsuwa da Allah mutuwa tana da magagi. Yayi addu'a ya ce Allahumma hawwin alayya sakaratul maut, Allah ka sauƙaƙa min magagin mutuwa. Nan take manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗaga hannunsa sama. Aisha tace sai naji yana cewa fir rafiqil a'la, fir rafiqil a'la, fir rafiqil a'la, ya Allah tare da jama'a madaukakiya, tare da jama'a madaukakiya. Sai tace nan ne na gane cewa manzon Allah zai mutu ne. Tace bai gama wannan aswakin ba sai manzon Allah ya rasu sallallahu alaihi wasallam. Mutuwan manzon Allah ke da wuya daga wannan lokaci sai kuma aka fara samun saɓani ta farko bayan manzon Allah. Saɓani ne kuma na ganewa da rashin ganewa. Wasu suka ce ya rasu tabbas, wasu suka ce a'a bai rasu ba. Shugaban wanda bai suka ce bai rasu ba, Umar dan Khattab, ya zare takwabin sai ya ce bai rasu ba, in na sake jin wani ya ce annabi ya mutu sai na cire wuyansa. To Umar kuma kaman zaki ne a cikin jama'a, kowa yana tsaye. Abubakar ya zo ya wuce yana kallon kowa, ya shiga ta masallaci, ya shiga ɗakin Aisha ‘yarsa, ya buɗe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tabbata manzon Allah ya rasu, ya yi kuka, ya yi kis ɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abubakar ya fito ya samu Umar yana tsaye gaban mutane yana ta surutu, ya ce an sit ya Umar, kai shiru ya kai Umar, saboda biyayya da yake yi wa Abubakar nan take ya zaƙu amma sai da ya biyayya. Sai ya ce ayan Alƙur'ani, wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu shakirin. Ya karanta wannan aya, wa ma Muhammadun, annabi Muhammadu ba kwa ba ne illa rasulun qad khalat min qablihi rusul, face manzo ne wanda kafin shi manzanni sun tafi. Afa in mata, in ya mutu ko kuma an kashe shi, in qalabtum ala aqabikum, sai ku koma ku zama arna. Wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a, wanda di ya juya akan makyangaman sa ya zama arne dan manzon Allah ya mutu, to ba dai cutar da Allah da komai ba, zai samu Allah cikin godewa. Allah ya gode mana.
Nan take Umar da ya ji wannan ayan sai kafarsa ta gagara riƙe shi, katari ta kama shi, Umar ya zauna. Saboda ayan Qur'ani yana jijjiga waɗannan mutane da kake ji, musamman Umar bin Al-Khattab. Wata rana wani ya ce, bari je wajen ɗan ƙanina, ɗan ɗan uwana, ya mun hanya da Umar ɗan Khattab in gana da shi. Yana zuwa kan Umar ɗan Khattab kawai sai ya zagi Umar. Umar ya tashi kawai zai buge shi, sai wannan yaro ya tashi sai karanta masa ayan Qur'ani, khudhil afwa wa'mur bil urfi wa'rid 'anil jahilin. Karbi haƙuri, ya karanta masa wannan ayan, khudhil afwa, kai haƙuri, wa'mur bil urfi, kai umurni da kyakkyawa, wa'rid 'anil jahilin, ka kauda kai akan jahilai. Wa innahu laminal jahilin, ya ce wannan babban nawa yana daga cikin jahilai, yayi aikin jahilci ne. Umar ya gagara zuwa ko ina sai cik, sai ya koma ya je ya zauna. Saboda mazaunan Umar wanda suka taya shi khalifancinsa mahaddatan Qur'ani ne, malamai wanda suke masa burki da ayan Alqur'ani. Haka mu ma masu karantarwa muna buƙatan dattawa, muna buƙatan mutanen kirki wanda in mun yi kuskure da su ce mana ga kuskuren mu su gyara mana, su kuma yi don Allah, ba wanda su je su watsa ba. Haka ake buƙata, a gudu tare a tsira tare, ba munafunci, ba zamba cikin aminci, ba komai, saboda tuna Allah ake yi. Nan take ya zo ya ce, man kana ya'budu Muhammad fa inna Muhammadan qad mat. Wanda duk yake bautawa annabi Muhammad, manzon Allah ya rasu, kowa ya sani. Wa man kana ya'budu Allah, wanda ya kasance yana bautan Allah, fa inna Allah hayyun la yamut. To Allah rayayye ne baya mutuwa. Duk wanda zai bautawa Allah ya bautawa Allah baya mutuwa. Amma annabi Muhammad, Qur'ani ya ce zai mutu, kuma lalle mutuwa ɗayan nan yayi ta ba a ta biyu. Kun ga rasuwan manzon Allah. In dai manzon Allah ya mutu to kowa zai mutu. Akwai hadisi ingantacciya a cikin Sahihul Bukhari wanda Imam Bukhari ya rawaito shi a cikin Kitabul Janaiz, hadisi ingantacce cewa lalle mala'ikan mutuwa Allah ya tura shi wajen Musa. Da ya je wajen Musa, yana isa da ya je yana isa wajen Musa, Musa ya ce waye kai? Identify yourself, gaya mun kai waye. Ya ce ni mala'ikan mutuwa ne, na zo in cire ranka ne. Ka gane duk duniya babu wanda yake son mutuwa. Duk duniya babu wanda yake son mutuwa. Dan yanzu da wannan filan da ta girgiza, na rantse da Allah duk mutanen ne kowa ya ruga, har tsofin ma kowa ya ruga saboda tsoron mutuwa. Ba haka ba ne? Ai haka ne. Ko kun manta da kisan Annabi Sulaimanu ne? Ya ayyuhan namlu dukhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Sulaimanu zai wuce da rundunansa, kawai sai ga tururuwa nan. Sai Sulaimanu yayi dariya kawai da yaji tana cewa ya ku tururuwa, kowa ya tsere ga Sulaimanu da jama'ansa, kar su zo ba su sani ba su tattake ku. Kaga tsoron mutuwa ne, sai suka koma cikin rami. Ai ko kowa yana tsoron gudun mutuwa, kowa yana gudun mutuwa. Annabi Ibrahim ma da Allah ya jarabce shi ya yanka ɗansa, ai ba yana so ba ne, amma tunda Allah ya ce ya yanka, kawai nan take ya ce ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara. Ɗana na gan ina yanka ka a mafarki, kuma mafarkin annabawa ba sa mafarkin surkulle, da gaske ne in sun yi mafarki. Da haka Allah ya ce in yanka ka ne kawai. To duba ka ga, kai shawari zaka miƙa wuya ko ba za ka miƙa wuya ba? Yace ba maganan shawari. Ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin. Aikata abin da aka umarce ka, da ka same ni zan yi haƙuri, zan yi haƙuri. To kun ga mutuwa ba wanda yake so. Musa radiyallahu, Musa Allah alaihi salatu wassalam kawai ya ce kai wa? Yace ni mala'ikan mutuwa ne, Allah ya turo ni in ɗauki ranka. Sai ya ce to ka ɗauki raina, eh ka kashe ni kenan. Yace eh. Wallahi Musa da ya daga tafinsa sai ya samu mala'ikan mutuwa ya kawo kwantsama mala'ikan mutuwa mari. Ko a yanzu ne na rantsi da Allah, in dai da Allah zai bayyana mutuwa a fili, na rantsi duk gidan da ta shiga sai an ɗauko kokara, wallahi da ta sha duka. Allah wallahi inda Allah yana bayyana mutuwa, ka bari ta ɗauki ubanka, ka bari ta raba ka da ɗanka? To ai ku gane mutuwa ba mai santa. Annabin Allah ne fa Musa, amma da ya ga mala'ikan mutuwa ya zo, da ya sa hannunsa sai gaura mai mari, ya kwashe shi da mari, yana ɗibe shi da mari sai da idan sai ya fita.
Mala'ikan mutuwa ya kama hanya ya koma gun Allah, ya ce Allah ka tura ni zuwa ga bawanka alladhi la yuridu al-maut, ka tura ni zuwa gun bawanka, arsaltani ya Allah ka tura ni ila abdika la yuridu al-maut, zuwa ga bawanka baya son mutuwa, yana tsoronta, baya so, annabin Allah ne Musa, baya shakkan shi dan aljanna ne, amma yana kin mutuwa. Nan take Musa ya gaure shi da mari. Allah ya mayar wa mala'ikan da ransa da idanunsa ya gyara, ya ce je ka cire ransa, kafin ka cire ransa kuma ka tambaye shi. Allah da kansa ya ce ya kai Musa, kana kin mutuwa, to yanzu ma maganan mutuwan ma a dakatar da ita. Je ka jikin wata saniya, dafa hannunka haka a jikin saniyan, idan ka dafa haka to sai ka ɗaga hannunka, iya shatin da hannunka ya rufe jikin gangan saniyan inda ka dafa, ka ƙirga duk wani gashi na saniyan a wannan iya tafin hannunka, kowace gashi ɗaya shekara ɗaya aka baka a kanta. Shikenan ina ce an fasa mutuwan. Ka ƙirga kowane gashi guda ɗaya, Allah ya ce na baka shekara ɗaya, kowace gashi ɗaya shekara ɗaya, sai ta ƙare kafin nan a ɗauki ranka. Zauna a duniyan. Aka gaya wannan Musa. Musa ya ce thumma ma za ba'da zalika, bayan haka ya Allah me yayi saura? Allah ya ce masa thumma al-maut, yana karewa sai mutuwa. Sai Musa ya ce fal'ana al'an ya Allah, fal'ana al'an ya Allah, yanzu yanzu ya Allah a ɗauki ran. Nan take Allah ya ce a cire ransa. Musa ya rasu. Kaga Musa ya tafi ya tafi, ba labarinsa ba labarinsa. Akwai Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Lokacin da Allah ya halicci Annabi Adam, Annabi Adam ya zama mutum cikakke, sai Allah ya damƙa a hannunsa guda biyu, sai ya gwada wa Musa, ya gwada wa Annabi Adam, zaɓi ɗaya in buɗe maka. Sai Annabi Adam ya zaɓi ta dama, sai Allah ya buɗe. Sai Annabi Adam sai ya ga wani irin cincirundo na halitta a ciki. Su waye wannan ya Allah? Sai Allah ya ce wa'annan su ne zuri'arka da za su fito daga tsatsan kunkuminka zuwa iya kiyama, duk ku ne a lokacin a tafin hannun Allah. A ciki sai Annabi Musa, Annabi Adam ya ga wani ya fi haske, waye wannan? Ya ce wannan shine ake ce masa Dawuda alaihi salatu wasalam, cikin ƴaƴayenka Annabi Dawuda. Sai ya ce to shekara nawa zai yi a duniya? Sai ya ce zai yi shekara 60 ne. Ni fa ya Allah? Sai ya ce kai da kai shekara 1000 ne. Sai ya ce ashe ba dai jima ba. Allah a ƙara masa a cikin nawa, na ƙara masa 40. Ya ƙara masa nawa? Shekara 40. To she da shekarun Annabi Adam ya cika cip cip, sai Allah ya ce mala'ika je ka cire ransa. Yana isa nan take kawai da ya je dan ya cire ransa kawai, Annabi Adam sai kawai ya ce a'a, lokaci bai ba. Sai aka ce a to ai ka cika shekarunka. Ya ce shekara 1000 zan yi, ni kuma yanzu shekara 1000 ne sauran 40. Sai ce ka manta da Allah ya ce ka manta da kayi kyautan 40 maɗanka cikin ‘'ya'yanka. Sai Annabi Musa ya ce a'a, ya yi musu wa Allah. Sai yasa ɗan adam inda ka samu musu kenan, aka ji kana musu to babanka ne Adam, shi ya haura ya haifar maka. Shi yasa Allah ya ce inna aradna al-amanata ala as-samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insanu innahu kana zaluman jahula. Ka gaje ta ne daga wajen ubanka Annabi Adam. Kun ga annabawa ma ba sa son mutuwa. Annabi Sulaimanu alaihi salatu wassalam a majalisinsa inda muke zaune haka ɗin nan, sai wani mutum ya kamo hanya ya zo masa majalisin Annabi Sulaimanu. Yana zuwa sai ya zo ya zauna, yana zama kawai nan take sai ya dinga kallon ƙurilla ma wani mutum shi kadai, ya dinga masa kallon ƙurilla. Wannan fa waye ne? Bayan ya tafi kenan, wai mutumin nan ya tashi ya tafi, sai ya ɗaga hannunsa sai ya ce Sulaimanu ina da magana. Sulaimanu ya ce me ya faru? Sai ya ce ya Sulaimanu, wannan mutum da ya zo ya zauna yanzu yanzun nan waye shi? Sai ya ce me yasa kake tambaya a kansa? Ba mutum ba ne ai, mala'ikan mutuwa ne. Ya ce haka kawai ya zo ya zauna, na ga yana ta mun kallon kurilla ni kadai na a nan, ya damin da kallo. Sai ya ce a'a, to yanzu me kake so? Ya ce to ni abin da nake so, Ka sa wani aljani cikin aljanun ka ya ɗaga ni daga nan kawai. Ina kake so a kai ka? Yace kai ni India, ya kai ni India. Shikenan sai aka sa aka ɗauki wani, aka ɗauki wato aka sa wani aljani ya ɗauke shi sai India. Kar ya sake zuwa ya same ni a nan. Ana ɗaukansa da aka kai shi India. Shi kuma mala'ikan mutuwa ya koma ya je wajen Allah. Ya Allah, ka ce in je in ɗauki ran bawanka a duniya amma a ƙasan India. Ina zuwa duniya na same shi wajen Suleimanu. Shi yasa ban ɗauki ransa ba, ba nan kace in ɗauki ransa ba. Sai Allah ya ce koma ka je India ka ɗauki ransa. Yana dawowa duniya sai ya same shi a ina? Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Allah ya ce ku sani mutuwar da kuke tsere mata wallahi ta cin muku. Thumma turadduna ila alimil ghaibi wa shahada. Za mai da ku sa'an nan zuwa ga masanin gaibi da abin da ke sarari. Fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Zai ba ku labarin abin da kuka kasance kuke aikatawa. Allah kenan. Aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Duk inda kuke sai mutan taji. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك المؤمنين وانصر عبادك الموحدين. Ba ku dakatar da mu ba har mun ja lokaci mun ƙara minti 6. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
To alhamdulillah ‘yan uwa, Afakallah kenan, babban ɗalibin Dr. Idris Dutsen Tanshi, wanda ya raba gari da Dr. Idris, da ya canja salon da'awarsa da faɗakarwarsa yadda wa'azantarwarsa ya canja shi kaf, ya tuba daga irin wa'azuzzukan da Dr. Idris Dutsen Tanshi yake bayan dawowar Afakallah daga kurkuku sakamakon ɗaurin da aka yi masa na wajen wata 3 ba kwana ɗaya, wanda shahararren bijimin malamin addinin musuluncin nan wato a Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya yi sanadin fitarsa daga kurkuku, wanda bayan ya fito ya ce ya tuba daga irin wannan wa'azi da Dr. Idris Dutsen Tanshi yake, wa'azi ne wanda ya saɓawa manhaji na ahli sunna, wa'azi ne na kan ɓata, shi yanzu ya canja salo gaba ɗaya. To Allah ya ci gaba da nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, kuma ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.